وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci mai albarka, Cibiyar Sunna, masallacin babban malaminmu da ke anguwar Hausari a layin kasuwa na Monday Market a tsakiyar birnin garin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A yau muna yammacin Juma'a, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 a lissafin kalandar addinin Musulunci, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021 daidai. Muna cikin sura mai albarka, Suratun Nisa. Ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Yardar Allah, a yau za mu tashi akan aya ta 44 daidai. Muna roƙon Ubangiji Allah ka yi mana katari da abin da za mu karanta. Kafin malam ya fara karatu, akwai tambayoyi kaɗan kamar haka. Wani ɗan uwa ne yake cewa, malam, menene ha'inci? Jiya mun yi magana akan inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Na jin karatun da ya ji kenan, sai ke tambaya menene ha'inci. Ha'inci shine a baka wani abu zaka yi mai kyau, sai ka ƙi mai kyau, ka yi abu mara kyau. Wannan shi ake kira ha'inci. Ko ka sayar da abu mara kyau a matsayin mai kyau, shi ake kira ha'inci. Ko ai alƙawari da kai lokaci kaza za ka yi kaza, ka ƙi, sai wani lokaci daban ka zo ka yi wannan abun, ya ake kira ha'inci. Yau ha'incin ya shafi akasarin mutane da yawa da suke zaune a wannan ƙasa tamu da sauran gurare. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ka gafarta mana. Amma kusan duk abin da aka yi sai an yi African time in na lokaci ne, in na aiki ne sai an sa mara kyau, sai an gurɓata mai kyau da ɗan China. Kowa ya saba sai sa maka ai wannan kayan ɗan China ne, shi ma yanzu ya zama ɗan China kenan. Ina fata an fahimta. To da ya zo na matsayinsa na ɗan Najeriya ma da abin da kyau, amma kai kuma ka zama ɗan China, al'amari ya lalace kenan. To wannan shi ake kira ha'inci, ya kai ɗan uwa. Allah ka kare mu da yin ha'inci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi, yana daga cikin ayoyin mutum munafiki yin ha'inci. Duk abin da ka bashi sai ya ha'ince ka, sai ya ha'ince ka. Ko wani abu ka bashi ajiya na kuɗi, sai ya buɗe ya ga nawa ne, ‘yan dubu dubu ne, manyan mutanen nan masu daraja guda biyu, ko ɗayan nan ne, ko ɗaya namun nan ne mai rawani, ko ɗayan ne, sai ya buɗe da wannan, shi ma ha'inci. Ana so in aka baka ajiya, in dai zaka iya ka ajiye ta yadda aka baka. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Wannan shi ake kira ha'inci. Allah ka kare mu da yin ha'inci. Tambaya na biyu yana cewa, malam, ni bana safur, hakan yayi? Hakan yayi? Yace shi baya safur, hakan yayi? Bai yi ba. Rashin safur ɗabi'a ce ta Yahudawa, ba gwaninta ba ne kai yanzu a wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ci abinci yana cutar da kai, ka tashi ka sha ruwa, ko da fiya wata ne guda ɗaya, ko da kofin shayi ne, ka dai saba da Yahudawa ake so. Kada ka ce baka safur ka ɗauka gwaninta ne, ba gwaninta ba ne. Domin a cikin safur akwai albarka. Manzo Allah ya ce inna fis safuri barakatun, lalle akwai albarka a cikin safur. To tunda manzo Allah ce akwai albarka, ai akwai wani sirrin da kai da ni da mu duk ba mu sani ba. Manzon Allah shine Allah ya sanar da shi wannan albarkar. Tunda ya ce akwai ta, akwai ta. Da haka ka ci abinci ko da kaɗan ne, in dai ba zai cutar da kai ba. In zai cutar da kai, ka sha ruwa ko shayi, wannan shi yafi alkhairi. Wallahu a'lam. Wannan mai tambaya na gaba yana cewa, ya ce, malam, ni ina makara, sai an kusa as-salatu nake safur, ya hukuncin yin haka? Eh, wannan makara ce ta ɗan adam. Dama ɗan adam wani lokaci bacci zai kwashe ka, ka makara. Amma abin da yafi kyau shine ka yi ƙoƙari ka sa alam. Yanzu duk handset ɗin kowa, abin maganan nan handset yana tare da alam a jikinsa. Shi agogo ne.
Shi kundi ne, shi ma'ajin hoto ne, shi ma'ajiyin karatu ne, sannan shi komai dai akwai shi a ciki. To sai ka sa ƙarfe 3 za ka tashi, in Allah da zai buga ko ya sa maka karatun Alkur'ani ka tashi. Inna Allaha ya'muru bil kaza kaza, sai tashi, sai tashe ka. Ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ka jira bugawa, dole zaka farka ai. Sai maka wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un, sai ka farka. Ina fata an fahimta. Kaga har sai ɗinka zai iya tada kai. To idan kuma lokaci ya ƙure fa, bai fi saura minti 10 ko 15 ko 25 ayi asalatu ba, ka yi ƙoƙari ka ci abinci a gurguje na minti 10. Idan saura minti 25, minti 10 zuwa 15, ka bar minti 10 tsakaninka da asalatu. Ina fata an fahimta. Kada ka matse tsakaninka da asalatu, wannan ɗan gap ɗin ana so ka bar ɗan tazara na yadda kai ma za ka samu ka huta. Bayan ka gama cin abinci, in zai yi ka yi brush, bayan ka yi brush ka ɗan zauna, in za ka iya ma ka yi nafila raka'a biyu, sannan in za ka iya ka yi istighfari, hailala, salatin annabi, hauƙala da sauran basmala in za ka iya. Duka wannan al'amura ne waɗanda ake son bawa ya yi kafin a yi sallar asubahi. Idan kuma lokaci ya ƙure dab, sai ka sha ruwa ka haƙura. Ba a son ana shan ruwa na ƙarshe ladan yana kiran sallah. Ka ce ai wani ma ce wannan ba ladanin masallacin wani ne, ba zan bi shi ba. Haka suke faɗa fa, wannan ba ladanin masallacin wani. Sai ga mutum ya sai biredi da shayi, kana fita sallar asuba za ka yi ta kallon abin mamaki iri-iri. Sai ga wasu group ɗin gayu malam kawai suna shan shayi da biredi. Wani ladan a can zai ce as-salatu khairun minan naumi. Ya ce kai wannan ba ladanin masallacin wani. Shi ma ladan ɗin sai da ya gani ya kira sallah. Sai da ya ga as-salatu, ya ga alfijir, ya ga alfijir ne sannan ya kira as-salatu. Ina fata an fahimta. Matuƙar ka kiyaye lokaci a yau kamar ƙarfe 4 misali da minti 15, in yayi yawa da minti 20 ya kamata ka daina cin abinci. In san samu ne ƙarfe 4 da minti 10 zuwa da kwata zuwa da 20 ka daina cin abinci. Domin an galibi ana shiga sallah da rabi da minti 5. Ina fata an fahimta. To idan ana shiga sallah da rabi da minti 5, kaga ana so ka bar tazarar minti 15 zuwa 20. In san samu ne 20 yafi. Ka bar minti 20 na hutawa. Ka san baka shakkan komai, ka yi safur ɗinka lafiya, ba wani silin wani abu da zai makale maka, gayan buski, gayan tuwo, gayan kunu, balantana ɗayan, duk sai ka sa tsinki sai ka cire shi. Ina fata an fahimta. Wannan shi yafi alkhairi. Idan ku da minti 50 ake sallah, a salatu fa da 45. To haka sai ka bar minti 20 daidai. Sai ka bar minti 20 daidai. In ka bar minti 20 daidai, tsakanin minti 45 zai, in ka koma baya da kwata kenan. Da kwata ka gama cin abincinka, kaga haka yafi dacewa. Kana cikin tsanaki. To in lokaci ya ƙure fa ya zaka yi? Matuƙar kaga da 40 ta yi sai ka haƙura. Kada ka ci komai, ka haƙura, ka daure. Allah zai ci da kai, zai shayar da kai. Wannan cin abincin da muke yi sababi ne na ƙoshi, amma ba shi ne ƙoshin ba. Ina fata an fahimta. Shi sanadi ne na ƙoshi, kamar magani ne in kanka yana ciwo ko zazzaɓi, maganin sababi ne na waraka. Shine sanadin warkewa, amma ba shine warakar ba. Allah shi yake warkar da mutum. Allah ya ka samu na ganewa. Za mu tashi akan aya ta 44. Me Allah ya ce malam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تبارك وتعالى، Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, Alam tara, shin baka gani ba ne ya Rasulallah, ilal ladhina utu nasiban, Zuwa ga waɗannan da aka ba su ɗan wani yanki na rabo, minal kitabi, daga ilimin littafi, su ne Yahudawa da Nasarawa. An ba su ɗan wani yankin rabo na littafi, ma'ana sun san ilimin littafi kaɗan daga ciki. Yashtaruna dalalata, har ma suna sayan ɓata da shiriya, suna sayan ɓata da shiriya. Bayan sun sayan ɓata da shiriya, wa yuriduna, suna nufi kuma, an tadillu sabil, kuma ku ɓace daga barin bin tafarki na gaskiya. Su Yahudawa Allah ya ba su ɗan yankin rabo na littafi, shine Attaura da Linjila. Ba duka ba ne suka san karatu. Wa minhum ummiyuna, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Daga cikin su akasarin su akwai ummiyai, jahilai, waɗanda ba su san komai ba. Daga cikin su kuma akwai waɗanda aka ba su ɗan yankin rabo, sun ɗan san karatun Attaura, sun ɗan san Linjila, sun ɗan san Zabura, sun ɗan san Suhufi Ibrahim wa Musa. An gane ko? To min alkitabi, na daga ilimin littafi, yashtaruna dalalata, suna sayan bata da shiriya. Sun san shiriya, sun san siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai suke dannewa, suke shafewa, suke karce-karce iri-iri. Allah ya ce manzon Allah zai bayyana, manzon Allah zai zo, sai suke cewa ai ba Muhammadu aka ce ba, Bulus aka ce, Bulus aka ce, ba Muhammad ake nufi ba. Shi kuma Allah shi yake turo annabi a inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a zamanin da ya ga dama, a gidan da ya ga dama, a cikin zuri'ar da ya ga dama. Da haka ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati ko risalata. Allah kadai shi ya san inda ya dace ya ajiye manzancinsa. To su sai suke jirkita wannan gaskiyar, suke sayan bata da shiriya. Maimakon sun ga siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da manzon Allah ya bayyana, su musulunta, su bi shi, tunda sun riga sun karanta, har ma suke cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Mun san Muhammad fiye da yadda muka san ƴaƴayenmu. Amma to su bi shi, a nan hasada in take, ba za su iya bin sa ba. Saboda me yasa? Saboda shi ya fito Balarabe ne, shi ya fito Balarabe ne, shi ba Bayahude ba ne. Su sun yi tsammanin shi Bayahude ne, sai Allah kuma sai ya kaddara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya fito shi Balarabe ne. An gane ko? Ubangiji sai yake cewa suna sayan bata da shiriya. Wa yuriduna kuma, sannan suna nufi kuma daga cikin ummatan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an tadillu sabil, kuma ku bace gabarin bin tafarki na gaskiya. Ma'ana ga tafarki na gaskiya, Qur'ani da hadisi, kuma kar ku bi wannan tafarki, ku bi tafarkin shirme na ihu da surkulle da shiririta da ife-ife da tsalle-tsalle. Ina fata an fahimta. Ko yanzu ma haka ne. Yahudawan wa'ancan sun wuce, amma Yahudawa ne yanzu kuma suna nan. Yahudawan da ana ɗaukan su kafirai ne, amma sun yi karatu. Me yasa suka zama kafirai? Saboda manzon Allah ya zo ba su bi shi ba. Na yanzu kuma sun yi karatun, wasu ma daga ciki ba sa sallah, wasu kuma suna sallah, sun yi karatun, amma sai suka take sanin. To duk mutumin da ya karatu ya take sanin, shi ake kira Bayahudi. Banasare kuma wanda ya zauna haka ba ilimi, kawai yana ibada kamar yadda ya ga iyaye suna yi da mutanen anguwa, yake yin ibada da jahilci tsantsa, shi ake kira menene? Banasare. Duk abin da ka tambaye shi, ce a'a, ni ma ban sani ba, na ji ne malaman nan suna faɗa, suna cewa kaza kaza. Wannan shine banasare kawai. Ina fata an fahimta. To ku Ahlus sunna, ku daidaita akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku yadda ku bar kan tafarki na gaskiya. An gane ko? Sai Allah sai ce wa kafa wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Wallahu Allah, wallahu Allah a'lamu, shine mafi sani, bi a'da'ikum, da sharrin maƙiyanku. Allah ya fi ku sanin sharrin maƙiyanku. Kullum suna muku makirci ne, suna shirya muku mugun tanadi ne, don kuma ku karkata, ku bi hanyar su, ku bi tafarkin su. Dan duk mutumin da ka gani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowa daga cikin mu yana alfahari da abin da yake wajensa. Mu Ahlus sunna da muke da'awa da sunna, muna alfahari da abin da yake wajen mu, shine Alqur'ani da hadisi da fiqh. Wanda ba Ahlus sunna ba ma yana alfahari da abin da yake wajen shi. Wani ya hada da Alqur'ani, wani ya hada da hadisi, wani ya hada da wani abu. Ina fata an fahimta. Wani kuma ya hada da wani kundin sama can daban. Wani kuma ya ce a yana da malamin sa gobe da nisa. Wani ce yana da wani malamin sa mai dan haka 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 da haka haka. Duk ba wanda baya yi. Wani kuma su suna can suna cewa su ba sa sallah, amma su su ne akan gaskiya, saboda su ma suna ihu a nasu ɗakin na ibadarsu. Suna ihu, suna tsalle, suna juyawa, suna sa janjami Da jan da farin riga da janjami. Ina fata an fahimta. Daga cikin musulmai ban yi tsammanin ana samun wannan ba. Malamai suka ce idan musulmi ya sa farin riga da jan janjami, wannan ya zama kafiri ga baki ɗaya. Ina fata an fahimta. A cikin musulmai ban yi tsammanin za a samu hakan ba. To in aka samu hakan, ga kaddarawa, wannan mutumi ya bar addinin musulunci. An gane ko? Yasa Allah ya ce Allah shine mafi sani da sharrin maƙiyanmu, irin makircin da suke kullawa da kutungwila da irin kaidi, makirci iri-iri don ganin an halakar da musulmai. Wani abun a baku ku ci ku sani ba, wani abun a soka muku ku sani ba, wani abun a kawo muku tallafi, duk wannan abubuwa da yawa, duk ba abin da ba a yi. Allah ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Allah shine, ma'ana Allah shine masani da sharrin maƙiyanku. Allah ya san sharrin da suke tanada muku. Dan haka a taƙaice, wa kafa billahi waliya, Allah ya ishi majibinci a gare ku, ma'ana ai hafizan lakum, Allah shine mai kiyaye ku ya ku ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa billahi nasira, sannan kuma Allah ya isa mataimaki a gare ku, ma'ana Allah ya isa mai taimako. Allah kullun shi yake taimakon mu, kamar yadda ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kun taimaki addinin Allah, Allah ma zai taimake ku. Ashe idan ba mu taimaki addinin Allah ba, Allah ba zai taimake mu ba. Idan ba mu taimaki addinin Allah ba, Allah zai bar mu da dabarar mu. Sai wani abu ya zo muna rena shi, kawai abin sai ya addabe mu. Wani abu ya zo muna kallon ba komai ba ne, sai ya zama kuma komai, ya zo ya galabaice mu gabaki ɗaya, ya nemi ma ya galaba a kanmu, ya sa mu a cikin kurkuku, ya sa mu a cikin kakanikayi. Saboda me yasa? Ba mu tsaya mun taimaki addinin Allah ba. Allah ce wa ma qadarullaha haqqa qadari, ba ku girmama Allah irin yadda ya cancanta a girmama shi ba. Idan mun girmama Allah irin yadda ya cancanta a girmama shi Allah in da sunayensa da siffofinsa da kamalarsa da yadda ya dace mu bauta masa shi shi kadai, kar mu haɗa shi da wani wajen bauta, babu wani musiba da zai sauko ƙasar mu ya same mu. Domin Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da a ce mutane za su daidaita akan hanya tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani da hadisi da fiqhu, da mun shayar da su ruwa mani'inci, ruwa mayawaici, ruwa mai gardi daga ƙasa. In ka buga ƙasa kawai sai ga ruwa yana bulbulowa, saboda kai cikakken mumini ne, musulmi ne mai imani. Amma to kowa yana shakka. Daga yanzu an ce abu kaza ya zo, kada ma ka yi kaza da ɗan uwanka, kana shakkan wai zaka mutu. In ma ka yin zaka mutu, in ma baka yin ba zaka mutu. Ashe menene mafi kyau gare ka kai musulmi? Shine ka bi Allah. Menene Allah ya ce ayi idan irin al'amura sun taso irin wannan? Ga da Allah ya ce ayi, ga da manzon Allah ya ce ayi, ga da malamai suka ce ayi. Daga nan shikenan al'amura sai zama kiliya, kowa sai zama baya tsoro. Ina fata an fahimta. Amma in ba mu taimaki addinin Allah ba, Allah sai ya bar mu da dabarar mu. Allah ka ba mu ikon taimakawa addinin ka. Sai ya ce ni.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, minal ladhina hadu qaumun kenan, qaumun aka shafe. Akwai wasu mutane minal ladhina hadu, daga waɗanda suka zama Yahudawa, yuharrifuna al-kalima, har ma suna jirkita maganar Ubangiji, suna canja maganar Allah. An gane ko? Shine sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wadi'ihi, ga bigiransa, a gurin da siffar take, gurin da maganar take, su sai su jirkita. Allah ya ce Annabi Isa ya musu albishir, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, bayana wani annabi zai zo sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Suka ce wannan ai ba shi ba ne. Sannan ga sifofin annabi a cikin Attaura akwai annabi sallallahu alaihi wasallam, shi fari ne, farin da ya sirka da jaje jaje haka, ba fari tar ba, ba ja ɗau ba. Sannan shi manzo Allah ba dogo ba ne, ba gajere ba ne. Manzo Allah kirjinsa da cikinsa daidai ne. Manzo Allah mai dan babban kai ne sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah mai ido ne dira-dira, farin fari, baƙin baƙiƙirin. Ina fata an fahimta. Sannan manzon Allah yana da duhun gashin gira, yana da karan hanci zoit. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakinsa madaidaici ne, yana da ɗan dogon wuya haka, yana ɗan guru-guru haka a cikin wuyansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi mai mu'jiza ne. Mu'jizarsa shine duk wani dogon mutum idan ya zo kusa da manzon Allah, shi sai ya zama gajere. Komin tsayinka ko tsawonka zai ka hannunka zai kai kan rumfan nan, in ka zo kusa da manzon Allah sai ka zama gajere kawai. Wannan kaga wannan mu'jiza ce. Yanzu irin su Malik da ake faɗansa, idan ya hau kan doki kafarsa kawai tana jan ƙasa don tsabar tsayi, amma ya zo kusa da manzon Allah sai ya zama gajere. Manzon Allah shi kake kallo. Wannan mu'jiza ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi daban-daban daban-daban wanda suke nan da yawa. In ka duba Shama'ilul Muhammadiyya, wanda duk wa'annan Yahudawa sun karanta su, amma sai suke binne su, sai suke rufe su, ba sa son su gaya wa almajiransu don kada su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu wa'azi, amma idan ya musu wa'azi ya umarce su, ba sa yi, sannan ba sa ji. Wa yaquluna, har ma zaka ji suna faɗi linnabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suna ce masa sami'ina, ma'ana ai sami'ina qaulaka, mun ji faɗarka, sai dai wa asaina amraka, mun saba wa umarninka, mu fa ba za mu ji ba. Wasma, ko ka ji, gaira musma'in, ko kada Allah ya sa ka ji. Ka duba maganar da suke gaya manzon Allah. Wannan manzon Allah yake gaya wa sallallahu alaihi wasallam. Har ma suna ce masa wara'ina, ka kiyaye mu fa. Ra'ina da harcen Yahudanci an cirato shi ne daga ru'una, ma'ana rubabbe, ya kai rubabbe. Wara'ina, manzon Allah yake gaya wannan da harcen Yahudanci, amma a Larabce ra'ina, ka kiyaye mu. Ina fata an fahimta. To shi ma an hana sahabbai su gaya manzon Allah wannan kalma ta ka kiyaye mu. Ai bai dace ga manzon Allah ba, kuma bai dace da dukkan wani babba ba. To amma su Yahudawa, saboda suna da ilimi, in suka ce masa ra'ina sun san abin da suke nufi, zagi suke nufi. An gane ko? Suka ce ko ka ji ko kada Allah ya sa ka ji, to lalle fa ka kiyaye mu. Ubangiji sai ya ce suna faɗin irin waɗannan maganganu na suka da zagi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, layyam, suna karkata magana, bi alsinatihim, da harcensu, suna juya magana, su juya ta yadda suke so da haratansu, su yi abin da suke so. Waɗa'anan, kuma suna suka iri-iri fiddin, ga addinin Musulunci. Suna suka ga addinin Musulunci, su ce a inda annabi ne, mai ya hana a aiko shi a cikin Yahudawa? Annabawa Larabawa gabaki ɗaya na wani tun dacen, ya za a aiko shi a cikin Larabawa? Sun manta Allah shi yake aiko annabi a cikin ƙabilar da ya ga dama, a inda ya ga dama. Ina fata an fahimta. Annabawa Larabawa gabaki ɗaya su guda biyar ne. Babansu na farko shine Annabi Isma'il. Annabi Isma'il Balarabe ne. Sai Annabi Salihu Balarabe ne. Sai Annabi Hudu Balarabe ne. Sai Annabi Shu'aibu Balarabe ne. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma Balarabe ne, kuma shine shugaban annabawan gabaki ɗaya. To Yahudawa sai suke hassada, me yasa aka aiko annabi? Dan Allah dama ya ce musu zai aiko fiyayyen annabi a ƙarshen zamani. Sai suke zaton annabin da Allah zai aiko shi ma ba Yahude. Da haka sai suka yi shirin za su bi annabi kai tsaye. Allah kuma da ya tashi aikowa, kawai sai ya aiko Balarabe, Balarabe kuma ɗan Abdullahi, kuma wanda ake kallon sa shi talaka ne kuma maraya ne. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ina fata an fahimta. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyin ala ghaibin bi muttahami. Allah kadai shi ya san inda ya dace ya ajiye manzancin sa, inda ya dace ya ajiye komai nashi da kake gani, Allah shi ya san inda ya dace ya ajiye. Allah sai turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce su ba za su yi imani da manzon Allah ba, sai suka kama zage-zage. Shine wada'anan fiddin, da suka da suke yi a cikin addinin Musulunci. Allah ce walau annahum, da ma a ce su Yahuda wannan, qalu, za su ce sami'ina, ma'ana ai sami'ina qaulaka, mun ji faɗarka ya Muhammad, wa ada'ana, ai wa ada'ana amraka, min bi umarninka, wasma', ka ji faɗar da zami, ka ji maganar mu ya Rasulullah, wanzurna, ka saurare mu, ka ji abin da za mu faɗa. Allah ce inda sun faɗi haka lakana khairan lahum, da yin hakan shi yafi alkhairi gare su. Wannan shine magana ta girmamawa kenan da ladabi. Da za su faɗi haka shi yafi alkhairi gare su, inji Allah. Wa aqwam, kuma shi yafi daidaito akan hanya. Walakin sai dai su Yahudawa duk inda suke galibi akasarin su, Allah ce la'anahumullahu, Allah ya la'ance su, ma'ana Allah ya nisantar da su daga rahamarsa, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Fala yu'minuna, su Yahudawa ba sa yin imani har abada, illa qalila, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Yawancin su duk kafirai ne, yawancin su makiya addinin Allah ne, yawancin su makiya musulunci ne. Har Yahudawan yanzu haka ne. Kowane ba Yahude so yake ya ga cewa ya same ka a daidai, ya seta ka a daidai, a irin setin da yake so, a 13 ko a 18, yadda zai rinka karɓan 18 ko 13. Ina fata an fahimta. Haka suke so. Yahudawan dama haka ne, Yahudawan yanzu ma haka ne. Kullum abin wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas. Ina fata an fahimta. Har manzon Allah yana cewa milal kufri millatun wahida. Tafarki na kafirci, in dai kafirci ne, to hanya ce guda ɗaya. Allah yana faɗa a cikin Nasi, yace atawasau bi, shin kafiran nan suna bar wa junansu wasiya ne? Idan wannan ya mutu, abin da yayi wancan ma, shin wannan ya bar wancan wasiya ne? A'a, hanyar ce kawai ta zama iri ɗaya. Idan hanyar halaka ta zama iri ɗaya, to shedan sai zo sai ya sa albarka irin nasa, sai ya sa wa mutane kwalliya akan abun, ya sa wa mutane kyalkyali akan abun. Amma yau da gobe ana karantarwa, ana wa'azi, ana tunatar da mutane, ana gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce. Shedan ai bai isa yayi jayayya da faɗin Allah ba, ko ya isa? Dole shedan ya cika wa rigarsa iska yayi gaba, dole ya bar wajen, saboda faɗin Allah ya fi ƙarfin shedan. Idan wanda Allah ya kaddara cewa shedan zai halakar da shi, wannan ko kaddara ce ta Allah, saboda dama ya riga ya yi rantsuwa a gaban Ubangiji, yace la ahtani kana zurriyatahu illa qalila. Sai na sanya wa abin naka zuri'arka ragama, me sunan shi, asirka, irin abin igiyar raƙumin nan, sai na sa musu asirka duk, sai na ja su zuwa ga wutar jahannama. Allah ka kare mu. Allah ta ce shi da kansa ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka masu tsarkake ka ya Allah, sai su. Ma'ana shi ma ya san akwai bayi ahlus sunna na kirki in Allah yadda. Allah ka sanya mu daga cikin na kirki. To waɗannan na kirkin sun gagari shedan. To su kuma ana buƙatar su gyara aikin su da ikhlasi da tsoron Allah. Shi shedan wanda ya bata ba tashi yake yi ba, dama wannan ya san ya kai shi ya baro, ya batar da kai, ya saka a cikin rigar shirme, kai kana ɗaukan kanka kai wani abu ne, kai ne, alhali kai ba kai bane, kai ba kai ma komai ba. Ya san ya haɗa ka da wani shiririta, a ce maka akwai sirri a cikin wani abun, kaɗan bi da hankali, ashe ba sirrin komai, an haɗa ka da wahala ne, kai ba ka da labari. Ina fata dai ana fahimta. To kai da ka zamo kana kan hanya, yanzu kai ake so ka tsaya ka daidaita, ka gyara aikinka. Wancan kuma muna masa fatar Allah ya dawo da shi, mu kuma Allah ka kare mu. Sai Allah sai ce
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم.
Kwashe shi.
بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها ونردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su ilimin littafi, su ne Yahudawa da Nasarawa. Aminu, ku yi imani tun da wuri, bima nazzalna, da abin da muka saukar na daga Alƙur'ani, ma'ana da abin da muka saukar shine Alƙur'ani, min lil bayani kenan. Musaddiqan, halin kasancewarsa mai gaskatawa ne, lima ma'akum, ga littattafan da suke tare da ku, ga littattafan da suke wajen ku, sune at-Taura da Linjila. Qur'ani ya gaskata at-Taura, ya gaskata Linjila, ya gaskata Zabura, ya gaskata suhufi Ibrahima wa Musa. Ku yi imani tun da wuri, inji Ubangiji, min qabli an nadamisa wujuhan, tun gabanin mu shafe fuskokinku. An gane ko? Fanaruddaha, mu mayar da ita, ala adbariha, a bisa bayan bayanta. Ma'ana mu mai da fuskarku a bisa bayan bayanku. Ku yi sauri, ma'ana Allah yana kiran Yahudawa su yi sauri su yi imani, tunda sun gane Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe, har ma suna gaya mutanensu, to lalle fa su musulunta tun da wuri, tun gabanin Allah ya kama su ya shafe fuskar ta zama kaman falanki. Yanzu da aka cike wannan idan jinan naka guda biyu da hanci da bakin nan, ai fuskar ka ta zama me? Falanki kenan. Kamar mutanen Annabi Ludu, faɗa masna a'yunahum, sai aka shafe fuskokin gaba ki ɗaya, sai zan kamar falanki. Wannan wani irin baki ne haka? Ba ma gani ba, ba ma ina ba za a gani ba har abada.
Za su buɗe ido ne a cikin jahannama. Duk mai luwaɗi haka yake. Duk mai luwaɗi ba. Kana kallon sa kamar shi ne, na ba shi ba ne. Ya gama hawa motarsa, ya gama jin daɗinsa, ya gama sharholiyarsa da sabon Allahnsa a nan gidan duniya. Kana ganin an binne shi a nan, za a tada shi a kai shi birnin sa, birnin Annabi Lut, a je a binne. Can ba binne shi za a jefa shi za a cikin ruwan azaba. Dama an riga an musu ruwan azaba. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Allah ce wala yakhafu ko fala yakhafu wa amtarna alaihim kenan, ko wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin. Ruwan ɗan luwaɗi haka za a masa. Kana ganka a nan Najeriya, ka ce kai ka ɓoye kana yammacin duniya. Ina can za a je a jefa. Shi kaɗai ne birnin da ba taɓa tada shi ba. Kowane birni idan aka halakar da shi ana tada shi, amma banda birnin ƴan luwaɗi. Wannan sai tashin alƙiyama. Sai tashin alƙiyama. Ana tada alƙiyama su wannan birnin direct. An musu lasisi da stamp da cikin jahannama direct. Su ba za a ma kai su ma filin mahshar ba. To me za a auna aiki? Wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Me yasa? Zalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Duk wa'azin da ake sani wa'azin izgili, sun kafirta manzanni, sun kafirta malamai na sunna. Duk malamin da ya zo ce kada a yi zuciya, a malam da bai samu kuɗi ba ne fa, malam. Sai su aikata. Amma ishara iri-iri, kaga tsutsa a gaban mutum yana fita, an kasa magance ta. Wannan bai ishe ka aya ba? Ya ishe ka aya. Kaga wannan ya kumbura, kaga wannan ya kumbura, ya fashe, yana wari, an kasa ma ɗaukar sa. Bai ishe ka aya ba? Ya ishe ka. Amma ba za ka bari ba. Shedan ya zo ya maka camfi, ba za ka yi kuɗi. Me za ka yi da kuɗi in ka samu? Kuɗi in ya wuce na rufin asiri fa, ka ci ka sha ka ɗaura ka bayar ka yi sadaka. Wannan fa ya fita daga wani abu daban. Abin da ka ci shine naka, abin da ka ɗaura shine suturarka, abin da ka yi kyauta da shi shine farabanka. In ka tara duk wani shirme da kake gani, wannan fa ya zama wani abu daban fa. Abu ne wanda za a maka hisabi a kansa ƙwaya ƙwaya, kuma wallahi sai ka ba da bahasi a kansa. Naira 1 ya aka ta zama naira 10, wallahi sai ka yi bayani. Naira 10 ya aka ta zama 1000, sai ka yi bayani. Haka 1000 ya aka ta zama miliyan 1, wallahi sai ka yi bayani a gaban Allah. Sai wanda Allah ya kiyaye shi. Idan dukiyarsa ta halalce, idan shi mutumin kirki ne, kuma ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle wannan insha Allah ana masa tsammani ya tsira. Amma in ba haka ba, Allah yana yi wa Yahudawa togaciya, ya ce ku yi sauri ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun gabanin mu shafe fuskokinku gabaki ɗaya, ku daina kallo, an gane ko, ya zama kamar falanki. Aw nal'anahum, ko mu la'ance su, ma'ana ko mu shafe su, shi ake nufi. Aw nal'anahum aw namsakhahum, ko mu shafe halittar su gabaki ɗaya. Kama la'anna ashaba sabt, kamar yadda muka la'anci mutanen su ranar Asabar. Ma'ana kamar yadda muka shafe halittar masu su ranar Asabar, su ne mutanen birnin Ailata, inda Allah yake cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Sai Allah sai ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mutane sai suka kasu kashi nawa? Uku. Kashi ɗaya suna wa'azi, kashi ɗaya ba sa wa'azi, kashi ɗaya suna cewa dan me ma sa kuma kuke bata ma bakin ku ne, bayan Allahu muhlikuhum, Allah halakar da su zai yi. Su kuma masu wa'azi sai suke cewa ai ma'aziratan ila rabbikum, hanzari muke kawa zuwa ga Ubangiji, wa la'allahum yattaqun, ko su ina za su ji tsoron Allah su daina wannan aika aika da suke yi. Ikirma dan Abi Jahl babban sahabi ne mai daraja, ya ce da azaba ta zo masu wa'azin nan an tserar da su, masu kin abin su ma an tserar da su, ɗayan ma dai sun sha, ina fata an fahimta. Amma sauran gabaki ɗaya da waɗanda suke gani ba sa ƙin abin, ba sa gudun abin, suna ma cuɗanya da masu duk gabaki ɗaya aka hallaka su, aka sa su a cikin azaba gabaki ɗaya. An shafe su, an shafe halittarsu daga mutum sun koma birai. Idan mutum aka canja halittarsa, in dai kai ɗan adam ne, to a duniya baka wuce kwana 3. Mutum ba zai wuce kwana 3 ba. Wannan burin da kake gani a gidan zoo buri ne, ba mutum ba ne ya koma buri. In dai mutum ne ya koma buri, baya wuce kwana 3, kawai za a kashe shi gabaki ɗaya. Bayan an canja halittar su, su buran suna gane mutanen garin. Sai mutum sai ya zo, buri sai ya zo wajen mutumin da ya sani, yana kallon ka, yana ɗan kaɗa ɗan bindi haka, yana ce, a wannan ba hali yayi magana. Kwana 1, kwana 2, kwana 3, duk sai Allah da sai ya halaka da su gaba ɗaya. To Allah sai ke gaya Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma fa su shiga cikin taitayin su, In ba su yi imani da manzon Allah ba, Allah zai shafe su gabaki ɗaya, ya mai da su kamar falanki, ya mai da su kamar falanki. Har gobe har jibi haka ne, ana samun yahudanci, ai wa'azi na gaskiya, wani ya zo ce ba haka ba ne, wani ya zo ce kaza ne, wani ya ce duk abin da zaka kawo in ba hujja ka kawo ba, shi me kake kawo? Shi mai wa'azi da Qur'ani yake wa'azi. Qur'ani, in aka ce Qur'ani, waye sai ce Qur'ani ba haka ba ne? Duk mutumin da ya ce Qur'ani ba haka ba ne, yana cewa ba haka ba ne, ya zama me? Ya zama cikakken kafiri. Ana jawo hadisin manzon Allah ana karantawa, da zarar mutum ya ce ba haka ba ne, ya zama me? Ya zama kafiri. Idan aka ce manzon Allah ya hana, kai sai ka ce manzon Allah ko ya zo nan ya hana mu ba za mu hannu ba, ka zama me? Ka zama kafiri kenan. Aka ce manzon Allah ya ce ayi, sai ka ce mu ba za mu yi ba, ka zama me? Kafiri. Manzon Allah sai ce a tafi Makan nan za a je, tana gabar in nan, nan za a je a yi dawafi, nan za a yi hajji, nan za a yi kaza. Sai kai manzon Allah ba mu ba nan za mu yi ba, mu kudu za mu yi, kudu. Yanzu ka zama me kenan? Duk irin wannan abun taki ne fa, abun mai sauƙi ne fa. Idan Allah da manzo suka ce kawai kai naka shine sami'ina wa ada'ana, mun ji mun yi biyayya, abin ya maka daɗi bai ma daɗi ba, kana son abin baka son abin, inda su sun faɗa magana ta ƙare, kawai ka yi imani da shi ka aikata. Allah ce idan suka yi haka, in ba su yi imani ba, za mu shafe su kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci mutanen laikata masu sura na Asabar, domin su sun yi wa Allah waiwayo a ganin su, an hana su suran Asabar sai su sa kwama da taru ranar Juma'a, ran Ladi sai a fita kawai sai a ɗabi kifi masu yawa. Allah ce wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ko ya kasance abin aikatawa ne. Idan ba ku yi haka ba, lalle za mu shafe ku. Nan da nan Abdullahi dan Salam da ya ji wa'annan ayoyi kawai sai musulunta, da shi da mutanensa gabaki ɗaya, sai da su sarki Najashi da Ibnu Yamin da manya-manyan Yahudawa duk sai suka musulunta, suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Abdullahi dan Salam kun san shi babban malami ne, kun san dai tarihinsa, malami ne a cikin Yahudawa wanda ya rubuta manzon Allah tambayoyi wajen 200 da wani abu akan za a je a yau manzon Allah yar kure, a kure manzon Allah. Manzon Allah shi annabi ne daga wajen Allah, kuma Jibrilu kullun yana tare da manzon Allah. Da suka zo da wannan tambayoyi, da manzon Allah ya kalle shi sai ya ce masa Abdullahi dan Salam, kun zo da tambayoyi jiya da dare ka rubuta da hannunka, tambaya 201. Da kai sai wanda ya kallo wanda ya kallo wanda ya ce kana so in karanta maka tambayar ne in baka amsa, ko kuma za ka karanta in baka amsa? Subhanallah, Allahu akbar, mu'jiza kenan. Sai ce ya Rasulullah, shi da kansa ce ya Rasulullah, ya san wannan ba na wasa ba ne. Yace da a ce zaka karanta ka bani amsa da shi yafi. Manzo Allah sai ya fara karantawa, yana ba shi amsa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yace ya isa ka ya Rasul. Yace ashhadu an la ilaha illallah. Kafin ya musulunta manzo Allah sai da tambayi mutanansa, ya ce wannan waye unku? Sai suka ce haza khairuna wa banu khairina min akhyarina. Wannan ai zababbe ne, zababbe ne wani daga cikin mu, kuma mafifici ne a cikin mu, dan mafificin mu. Ina fata an fahimta, mai alkhairi ne, ma'ana dan mafificin alkhairin mu. Bayan ya musulunta sai suka ce ina haza sharruna wa banu sharrina min ashrarina. Ya ce wani aiki da sharrin mu, dan mafi sharrin mu kuma daga cikin ashararan mu. Saboda me yasa ya musulunta? A sai dai mutumin da ya musulunta ya zama Ahlus sunna, kada ka yi tsammani mutane za su so ka hakurin ka zama mai farin jini, sai an dan zage ka. Wannan zagin shi yake ƙara maka annuri da daraja. Idan ka cije, kai haƙuri, kai sa rigar da annabawa suka sa, ka sa rigar da sahabbai suka sa, to in Allah da Allah zai taimake ka akan addininsa. Idan ka riƙe garwashin wuta haka, idan ya ƙona ka kaji zafi, in kai mai raki ne sai ka yi me? Sai ka saki. Ka riga ka yi me? Ka ƙone kuma ka zubar da shi. Yanzu abokanan gaba mai za su maka? Dariya za su maka. Amma idan ka riƙe garwashi, ka shanye shi, ka ƙone, can an jima mai zai zama? Fa yukhmadu, sai ya buce, sai ya zama garwashi. Gawayin kuma sai ya zama toka, tokar sai ta maka amfanin ƙonar da kai ɗazu. Ina fata an fahimta. Lalle ne mu gane wannan. In mun gane wannan shikenan mun sha. Amma an zo ana ma magana, ya wani kai ma mun ga kana dan zuwa ci a cikin sallah ne, a wallahi, a ni kaza, a irin dada in nan yanzu ai daina wannan ko? A haba malam, yanzu ina, yanzu ai sak sak ne ai. Malam sai Allah ya ce mi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به.
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin hadisin Dawawin, an gane ko? Ya ce, Inna Allah, lalle Allah, la ya gafiru, baya yin shirka, astaghfirullah, baya yin gafara. Inna Allah, lalle Allah, la ya gafiru, baya yin gafara, an yushraka bihi, idan aka yi shirka da shi. An gane ko? Wa ya gafiru ma duna zalika, sai dai Allah yana gafarta koma bayan shirka, liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Ga wanda ya so, abin da bai kai shirka ba Allah sai ya gafarta maka. Ina fata an fahimta. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ga Allah, ya hada wani da Allah wajen bauta, faqad iftara, haƙiƙa wannan mutumi ya kirkiri ithman, zinubi, aziman, mai girma. Ashe Allah kullun mun yi bayani shekaran jiya, Allah shirka ne baya so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya yin gafara ga duk wanda ya shirka da shi. In dai kai shirka ga Allah, to Allah ba zai ma gafara ba. Za a yi ceto ranar gobe alkiyama, za a ceci masu saban Allah a kai su gidan aljanna, amma mai shirka za a bar shi a cikin wutar jahannama, ba za a cece shi ba. Allah shirka ne baya so. Kamar yadda ya ce, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. In mutum yayi shirka, innahu, yadda al'amarin yake, man yushrik billahi, duk wanda ya taraitar da wani ga Allah wajen bauta, wajen umarni, wajen karɓar izini na bauta ko na hidima ko wani abu da sauransu, Allah ce wannan mutum ya faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Hakika Allah ya haramta mashi shiga gidan aljanna, haramun ne ya shiga gidan aljanna tunda ya zama mushriki original. Ya ake gane mutum mushriki? Mushriki shine wanda yake bautar Allah kuma yake bauta wa wani Allah. Yana bautar Allah, yana karɓar doka daga wajen wani Allah. Ya yadda wani Allah zai bashi doka, zai bashi kaza, zai bashi kaza, wasu addu'o'i. In duk addu'o'in nan da duk ake cewa ana bayarwa, duk dama can namu ne, suna cikin Alƙur'ani. A'udhu billahi tana Alƙur'ani, bismillahi ina Alƙur'ani, Fatiha ma tana Alƙur'ani. Haka ne? A cikin suratul Nahl mai Allah ce, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Wannan Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba? In kun duba Nahl kuma ya ce, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Namli ko? Namli, Namli, suratul Namli ya ce, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya. Wannan yanzu bismillah ina ka samu? Qur'ani. Yace, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azima. Ai ina yake wannan? Qur'ani. Suratul Hijr ko? To kaga duka wa'annan Qur'ani ne. Ashe duk wani abu da zaka ji a cikin Alqur'ani ne, sauran kuma suna cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka irin wa'annan abubuwa ka gane su a dunkule, idan ka ɗauko su sai ga dama can namu ne, ba na wasu ba ne. Idan namu ne mu musulmai gabaki ɗayan mu, to kowa da kowa nashi ne. Duk wanda ya amsa sunan musulunci a ko ina yake a faɗin duniya, addu'o'in namu ne gabaki ɗaya. Amma idan wani yayi shirka ya zame ya ce shi zai bauta wa wani Allah tare da Allah, to Allah ce ana agana shuraka'i ana shirk. Ne mawadaci ne ga duk wanda ya mun shirka da ni, wanda ya shirka da ni, ni na wadatu da shirkarsa, ya je shi da abokin tarayyarsa, na yafe masa ibadar, ni ba na buƙatar wannan ibadar. Ina fata dai ana fahimta. A taƙaice, inna Allah la yaghfiru, Allah baya yin gafara an yushraka bihi, idan aka yi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta koma bayan shirka. Ana ganewa? Wa yaghfiru, Allah yana yin gafara, ma duna zalika, koma bayan shirka, abin da bai kai shirka ba. Liman ya sha, ga wanda ya so, shi ma sai Allah ya so ne zai gafarta maka. Dan haka wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ga Allah daga yau, duk wanda ya shirka da Allah, ya hada wani da Allah wajen bauta, to ya sani fa faqad iftara ithman azima. Hakika wannan mutumin ya kirkiri zunubi mai girma, ya danganta shi ga Allah. Allah baya son shirka jama'a. Allah baya son shirka. Muna ƙara gaya muku, Allah baya son shirka. Allah baya son kamar na koda hoton wane ne a gidanka, ko naka, ko na mamarka, ko na babanka, ballantana na wani. Yin haka kai tawassuli da shi, shi ma shirka ne. Allah ka gane mu, Allah ka gane da mu. Sai Allah sai ce,
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Gashi gwani ya ja aya mai ɗimbin bayani, alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Allah ya shin ba gani ba ne zuwa ga mutane da suke tsarkake kansu, wane waliyi ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Wannan bayanin wannan aya sai gobe, in ka zo da wurwuri sai ka ji bayanin ta insha Allah. Yan uwa, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a, mu yi malam addu'a kamar yadda muka saba da dukkan ƴan uwa. Ubangiji Allah ka ji kansu da rahama. Sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, da zama an yi jana'izar wata mamar wani ɗan uwanmu Malam Aliyu mai gusumeti. Muna roƙon Ubangiji Allah ka mata gafara, da dukkan ƴan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ka sa mu cika da imani. Bismillah. Na'am, da wani malami a nan sakashi mu da ake kiransa Lawan Yaumi, wani tsohon malami ne, dattijo mai taimakawa ɗalibai. Allah saka masa da alkhairi, kuma Allah ya karɓe shi. Jama'a, makaranta Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ghfir lahum warhamhum warhamna ba'dahum ya arhamar rahimin. Makaranta iza jaa kafa ɗaya ɗaya kamar yadda muka saba. Masu roƙon addu'a, dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka fi mu sanin buƙatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana ya Allah, albarkacin wannan wata na Ramadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. أجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل في الدارين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.